Kullum ana yin ta, amma kuma kullum sai mun manta. Muna tare da ɗan uwanmu yanzu zai zo ya faɗi ya mutu. Wallahi kwana ɗaya kwana biyu mun manta da shi, mun shiga harkoki. Gobe kuma za a gayyace mu jana'izar wani, mu kai shi mu binne shi, kuma wallahi mun daɗa mantawa. Wata rana lissafin ta kanka zai biyo. Nawa ne ɗaliban da sun yi rijista suna jami'a level 200, level 100, level 400, kawai sai ka ji mutum ya tafi hutu bai dawo ba, ko a hanyar dawowansa ya yi hadari, ko kuma yana jami'ar ya yi ciwo an mai da shi gida bai dawo ba ya gama. Ka sani ko kai ne? To hadisin abin da yake nufi, lallai duk wanda ya kai wannan shekaru har ya kai shekara 60 ko ya tinkari shekara 60, billahi azimu yayi wa kansa qiyamul layl. Ka aikata abin da Allah ya ce ka aikata daidai gwargwado, sannan kuma ka nisanci abin da Allah ya hana ka daidai gwargwado. Baka da uzuri na kin bin Allah. Imamu Maliku ya gaya mana shi a lokacinsu wanda ya kai shekara 40 sai kaga duk ya rarrage abubuwansa na duniya malam. Ka ji ko? Wanda ya shekara 40 ji Maliku sai ya rarrage abubuwansa na duniya sai ya tinkali lahira. Sai ta bar wa yara ya ce a ku je ku yi ta yi, mu bari mu fara tanadi. Wallahi haka sahabbai suke yi. Sai su yawaita azumin nafila, sai su yawaita zuwa masallaci, sai su yawaita aikin alkhairi, saboda shekarunsu yana tsoratar da su. Shine waja'akumun nazir, gargaɗi ya zo musu. Shekaru hujja ne, inji Imam Mujahid. Dan haka bai kamata mutum ya shagalta da wani abu ba bayan shekarun sa fara zurfafawa ba, in ba istighfari ba da yawan bin Allah da al-iqbalu ala al-akhirati bil kulliyya, mutum ya fuskanci lahira ga baki ɗayansa. Dan haka ku sani cewa lalle Allah bai bar wa wani bawa wani uzuri da zai tsaya masa a gabansa da zai riko da shi ba, matuƙar ya ba shi shekara 60 bai tsaya ya mai da hankali ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhara ajalahu, ana nufin atala ajalahu, Allah ya tsawaita masa hatta ya buluga 60, sai ya kai shekara 60. Ya zo a wata riwaya ta Abu Huraira, manzo Allah ya ce man atat alayhi 60 sana faqad a'zara Allahu ilayhi fil umri. Duk wanda ya kai shekara 60, da kai ake karatun nan yau, duk mai shekara 60, babanka ne, yayanka ne, ƙaninka ne, abokinka ne, kai ne, ko ka kusa rufe 60, manzo Allah ya ce to fa Allah ya gama maka hanzari a rayuwarka. Ibn Battal yake cewa inna ma kanat 60 haddan li hadha li'annaha qaribatun min al-mu'taraki wa hiya sinnu al-inabaji. Ibn Battal yake cewa ai duk wanda ya kai shekara 60 to ya zo fa gurin wato fafatawa, shekarun komawa ga Allah kenan, wal khushu' da nuna tsoron Allah, sannan kuma wa taraqqubil maniyya. Duk wanda ya kai shekara 60 ya sani mutuwa tana fakonsa, kamar yadda mai buge bera yake ɗaukan kota yana jiran bera ya zo wucewa ya make shi. To haka duk wanda ya kai shekara 60 mala'ikan mutuwa yana nan yana fako, yana duba takarda, anya wannan bai kai ba ko in ɗauke shi, anya wannan bai kai ba in ɗauke shi. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Wannan lutufi ne na Ubangiji ta'ala bi ibadihi, inji Imam Ibn Battal, hatta naqalahum min halati al-jahl ila halati al-ilm. Allah ya ɗauke mutum daga hali na jahilci ya mai da shi hali na ilimi. In baka sani ba an gaya maka, shekarunka su zama wa'azi gare ka. Ka ɗauka zaman duniya sai an ja maka aya da hadisi, ko ba a baka aya ba ko ba a baka hadisi ba, shekarunka kawai ya kamata su mai da kai ka zama mai hankali. Sannan kuma ya musu uzuri, ya ce Allah ya gaya maka ka samu ka shirya don kar ka je ya ɗauke ka baka shirya ba. Duk da cewa wa in kana ya ce futiru ala hubbid dunya wa tulil amal, an gina mutane akan son duniya, an gina mutane akan kuma dogon buri. Wannan ɗabi'ar mutane, hubbud dunya wa tulul amal, son duniya da kuma dogon buri. Wallahi malam za ga mutum a gajiye yake da ciwuka birjik a jikinsa, amma in ya rinka maka lissafin shekara 100 masu zuwa. Wallahi malam abin da ke damu mu kenan. Yau inda za mu yi aiki da waɗannan hadisan, wallahi tallahi malam wani lokaci ka ga wai kai, wai abin da kake tara wai me za ka yi da shi? Kai dai Allah ya rufa maka asiri za ka ci ka sha daidai gwargwado. Sutura dai da mutane suke sawa a zamanin ka dai kana sawa. Dan abin hawan da za ka hau daidai gwargwado na biyan buƙata dai, me ake buƙatar abin hawa a hau aje a biya buƙata Allah ya maka.
To wai kuɗaɗen da kake tarawa a bankinka da kamfanonin da kake ta yi, to me za ka yi da su? Yara kake tarawa? Yaran da za ka tara musu ka mutu ko kabarinka ba za su je ba? Da ka tara lahirarka kafin ka tara musu, abin da ya saura sai ka bar musu. Amma wanda ya fi kowa hauka a cikinmu, wanda bai gina lahirarsa ba, wai yana gina wa 'ya'yansa. Ku lura fa da kyau, shi ba lahirarsa bai gina ba, shi ba bai gina wa kansa aji ɗaya ba da zai je karɓe shi a wajen Allah don ya samu shiga aljanna. Jama'a, bai gina wa kansa masallaci ɗaya ba, baya iya kai haifo masallaci, baya iya kai turaren wuta masallaci, baya iya taimakon maraya guda ɗaya, amma yana nan duk ya kiɗima da kuɗin haram da kuɗin halal, iya ta tarawa, yana ta handama, wai yana nan yana tarawa yara. Shi kuma wataƙila lokacin da ubansa ya mutu ko silifan takalmi bai bar masa ba. Wallahi ka tsaya ka duba ka gani, kai ubanka da ya mutu nawa ya bar maka? To kai dan me zaka wahal da kanka sai ka je ka tara wa wani, ka tara haram ka ajiye wa yaro? Akwai hankali a ciki? Ka ci haram ka ajiye wa yaro, yaron da ba zai iya biya maka haram din ba. Ka ci bashi ka je ka gina masa gida, ka ci bashi ka tara masa motoci, ka ci bashi ka je ka sai masa filaye, kuma kai ne zaka biya bashin, ba shi zai biya ba a wajen Allah. Akwai tunani a cikin wannan? Na rantse muku da Allah, duk wanda ya samu kafaf a rayuwarsa, yadda zai rayu daidai gwargwado, ya mai da hankali, ya samu abin da zai ci ya sha, ya rufe asirin kansa kar ya mutu da bashi, yara kuma ya ba su ilimi. Babban abin da zaka ba wa yaro a yau shine ilimi. Idan ka ba shi ilimi, sake shi kawai. Wannan ilimin da ka ba shi shine karen farautar da zai farauto masa komai. To amma kash, ya laita iyaye sun fahimci wannan. Sai mutum ya zo bai gina wa kansa ba lahira, ya zo yana tara wa 'ya'yan wasu, ko yana tarawa mata, matar da yau idan ka mutu, billahi azimu, Allah Allah take ta kaba wata 4 ne da kwana 10, wani ya zo ya aure ta, a zo a mata guda kana cikin kabari kana kwance. Wallahi ai abun lissafi ne, ai lissafi ne. Wani ya burge ni, ya ce wa 'ya'yansa, kai, kuɗi na ma kuɗi na ne, yawwa, ni na nemo kayana, na yi dabarar zan yi saboda haka zan ci mai kyau, in sha mai kyau, kuma zan gina lahira. Abinda na mutu na bar muku saura, tsautsayi yasa ban bi ta kansa ba, to shine rabon ku. Wallahi kai ga musu, ya ce kowa ya ta kansa. Ƙwarai kuwa, bai yi laifi ba wallahi. Dama haka annabi ya ce ai an tadarahum alatan yatakaffafuna nas. Abinda ake gudu kaka basu talakawa suna bara suna roƙon mutane. Amma aibun shine mutum ya zo ya ta tara duniya bai tara lahirarsa ba. Wallahi malam, wani bawan Allah yake, wani attajiri ne yake ga ce, malam, ka gani yau ban zo karatun asuba ba. Nace ya mutu mutumin, Allah ya masa rahma, rahimahullah. Yace wallahi ka ganda asuba muka fita, wani abokin mu ne muna kasuwanci da shi, miliyoyin kuɗi ya ci, muna harkar joint business da shi, venture. Yace wallahi malam, yana mutuwa ƴaƴansa sun zo sun mamaye abubuwa, sun sassaka kwaɗo, sun rurrufe shaguna, sun ce ba uban da ya isa ya zo tinkari dukiyar ubansu. Mu abokanansa ne muka ce, kai, wannan fa kasuwancin da ubanku muke yi fa kamfani ne da mu, ba nasa ne shi shi kadai ba. Suka ce sam ba sa wannan. Suka ce malam, wallahi malam, mutumin ya ce malam, suka tashe mu daga bacci, sai muka je muka nemo lauyoyi, muka nemo san san. Yace kuɗin suna da yawa, yara sun haɗa baki sun ce wallahi kwabo ba zai fita ba. Suka ce yanzu kun yadda ku tara ubanku bashi? Wani yaro ya ce yo mu ina romo, ba shi ya ci ba. Wallahi haka yaron zamani ya faɗa. Malam, ka gane wani abu guda, ina so in gaya maka, wallahi da gaske nake gaya maka, ba wasa ba. Na rantse muku da Allah, a cikin ƴaƴan da kuke haifa a yau, wallahi ba dukansu ne idan kun mutu za su biya muku bashi ba. Allah. Malam, yaro zaka ga yaro kana tare da shi, ka gama ciwo a gida, ka tashi ka farka, uwarsa ta zo ta tsuguna ta gaishe ka tana tagumi, alaji ya jiki, amma ɗanka balagagge bai zai zo ya ce baba ya jiki ba. Wallahi wani mutum ya nuna min yaransa, yaron sai ce wallahi malam, kaga wannan, wallahi sai watanni bai min magana ba. Irin wannan banzan yaron ka zo ka tara kuɗi a kansa, wannan yaron da ba dan zagi ba kyau ba da sai na zage shi wallahi. Wannan yaron ka zo ka tara mai kuɗi. Yace wallahi malam, sai ya ɗebe watanni waya ya kira ni a waya ya gaishe ni ya ce baba ina kwana, wallahi ba zai yi ba. Waɗannan 'ya'yan zamanin su zan je in ci bashi in zo in mutu, wala kiri yana buguna in bar maka, wallahi baka isa ba. Da haka mai hankali shine Ya gina 'ya'yansa akan ilimi, ka taimake su su ilimi, su karatu. Amma magana ka je ka ci bashi ka tara musu, ka gina musu gidaje, ka tara musu motoci, su zo su barka da bala'i, wallahi baka da hankali. In kana da tunani, ka san ya kamata ka ɗauki wannan hanzari, ya kamata ka ɗauki wannan wa'azi. Wanda ya yarda ya ɗauki abin da na faɗa, wanda bai yarda ba kuma ya bar min kayana, ya tafiyarsa kawai. Allah ya mana afuwa. Dan na san ku ai samari ba yadda kuke da wannan karatun ba. Kallo na kawai kuke, ba ku so wannan karatun ba. Ƙwarai da gaske. Ai ba daɗi malam. Malam kaga na sha faɗa muku a karatu. Yanzu ku lura malam, uba ya biya wa 'ya'yansa university, 'ya'ya bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 'ya'ya 20, duk degree holders ne. Da masters da PhD. Wani yana aiki likita ne, wani ya zama babban ma'aikaci, wani ya zama ɗan siyasa, wani ya buɗe kasuwa. Wannan tsohon guda ɗaya mai furfura, mai ciwon sugan nan, mai ciwon ƙafa, mai zama ya tashi da ƙarshe, wanda iri taya hawan jini yana neman ya kashe shi, duk shi ya ɗauki nauyin 'ya'yan nan gaba ɗaya, ba uban da ya taimaka masa. Dukkan ku shi ya biya muku kuɗin university. Amma abin mamaki, yanzu ga rayuwarsa ta zo ƙarshe. Na rantse da Allah, kuɗin magani da za ku biya masa na ciwon suga da hawan jini da ganin likita, wallahi wasu yara sun yi karo-karo. Haka ne ko ba haka ba ne? Karo-karo ake. Kai, babanmu fa kuɗin maganin sa ya ƙare, kai za ka rinƙa ba da 20,000, kai kuma kana aiki a banki, ka rinƙa ba da 30. Wallahi ba zan bayar ba, kun san responsibility da suke kaina ne. Ke kuma Hajiya Dudu, ke kina ai mijinki mai kuɗi ne, to ni yanzu kuɗin yake bani, ni wallahi ba zan iya, ni 3,000 zan bayar. Malam, ƴaƴanka ne fa za su zo suna wannan, wai ana so a haɗa maka kuɗin da za a sai maka maganin ciwon siga da maganin ciwon ƙafa da hawan jini. Amma kai kuma kai dai ka ɗauki nauyinsu, ka ɗauki nauyin uwarsu, wataƙila da ƙanwar uwarsu ma kai ka riƙe ta ta yi aure, ka ɗauki nauyinsu. Amma yau an zo lokacin da ba za su iya ɗaukan nauyinka ba. Wannan wace irin rayuwa ne? Kuma wannan wani irin ‘ya'ya ne? Wani a cikin ‘ya'yansa guda 10 mutum ɗaya ne ya yi mai hawaye, shi ne kawai ya ɗauki nauyinsa, yake ba shi ci, yake ba shi sha, yake kai shi umara ko yake kai shi aikin hajji. Yawanci ‘ya'ya idan an musu hidima, yaro da ya girma ya yi aure, ya yi family ɗinsa, ka san waye a gabansa? Matarsa. Na rantse da Allah, na rantse da Allah baka bi na bashi, wallahi matarsa ta fi masa muhimmanci da ƴan ƙananan ƴaƴansa wallahi akan kai tsoho. Allah sa kana ganewa, Allah sa kana fahimta. Manzo Allah ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70. Rayuwar al'umma ta tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Kowa ya kama jikinsa, kuma kowa ya shirya. Annabi ne ya faɗa. Da haka ka buga calculation, yanzu a cikin 60 nawa ka samu? Ba fa garanti za ka dangana ga 60 ɗin, amma ana so a gaya ma majoritin al'ummar annabi, majority tsakanin 60 70 ake zubar da su. Wallahi in ka tsallaka shekara 60 ɗin ma, in ba sa'a ba da sanda za ka ƙarisa, in ba sa'a ba da shan maganin hawan jini za ka kammala, da ciwon suga, da ciwon zuciya. Da yawan mutane yau zuciyarsu ba ita take aiki ba, da inji. Inji za a buɗe maka ƙirjinka a sa maka shi yake buga maka, kuma a rinka cewa duk bayan shekara kaza ka je bature ya masa sabis. Ran da duk kuɗinka ya ƙare na aje a buɗe wannan injin, mutuwar ka ta zo. Yaya mai hankali zai bari yana tara shekaru bai tara me zai je game da Allah a cikin kabarin sa da rayuwarsa? Haka annabi ya faɗa, ma baina 60 ila 70. Malamai suka ce, masu hikima suka ce shekaru gabaki ɗaya shekaru huɗu ne. Gaba ɗaya shekaru huɗu ne a duniya. Shekarun farko sinnu tuhula, shekaru na yarinta. Wannan kan mutum zai sakata ya wala, ya yi duk rashin kirkin da zai. Kana jariri, kana ɗan ƙarami, kana mai rarrafe, baka balaga ba, a kawo maka ka ci, a maka ɗinki, a maka komai, ubanka ya maka wanki, ya kai ka makaranta, ya ɗauki nauyinka, duk hankalin tashin hankalinsa ya zai taimake ka, sinnu tuhula. Nan kan duk abin da za ka yi ka je ka yi ta yi, kuma ba ma littafi a kanka. Malamai suka ce babu shekarun da ɗan adam yake jin daɗi a rayuwarsa irin sinnu tuhula. In dai kana yaro ƙarami baka balaga ba, a baka ci, a baka sha, a baka kuɗin makaranta, a yi maka ɗinki, a yi maka kaza, babu shekarun da suka fi morewa a rayuwar ɗan adam irin wannan shekarun. Sai shinnu shabab, shekarun samartaka. Daga nan kuma ka balaga, to za a fara sake maka linzami. Ƙwarai kuwa, ubanka zai ce to kai ka fi girma, akwai ƙannenka. Da haka kai za ka san ya za ka ɗinka rigarka, Kai za ka san ya za ka ci jarrabawar ka a jami'a? In ka ci sa'a ya biya maka, ya ce to ka je ka ci jarrabawa, ka hana kanka bacci, sauro ya cije ka. Sannan idan ka gama, kai za ka zo ka nemo aiki. Shabab, matashi ne kai, da an yi magana ce to kai katon banza da kai, ga yara ma ƙanana. To ka fara shiga struggling kenan, buge-buge. To wannan shine rayuwar da ake jin jiki. Mutum ya gigita yana ɗan ƙaramin yaro, furfura ya binne shi. Ka rasa inda za ka sa kanka tunani, ga aure kana so ka yi, ga aiki baka samu ba, ga jami'a baka gama ba, in ka gama jami'ar ga shi kaza kaza kaza, ya za ka samu aiki, wajen wa za ka je, ko gona za ka tafi, kamfani za ka je, ofis za ka je, musamman a irin wannan lokaci da zalunci yayi yawa a duniya. Kana da gwamnati amma baka da gwamnati, malam. Ƙwarai, saboda ba za ta iya ɗaukar nauyinka ba, ba za ta kula da kai ba. Musamman wannan lokaci da ya kasance wanda aka sani, wanda i sani, wanda yake da hanya, mai uwa a murhu shi yake samun aiki, mai uwa a murhu shi ke samun karatu a jami'a, mai uwa a murhu shi yake samun alfarma. Duk ɗan talaka wanda bai san kowa ba, wanda bai da kowa ba, sai dai ya zauna ya tagumi, ya jira rabansa, in ya faɗo ya cafke. Shi ma in ya kuskure bai cafka ba, na gefensa in ya cafka, zancensa ya ƙare. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Kowa ta kan shi yake. Mala, akwai lokacin da aka wayi gari sabulun wanka ya gagare ka, wallahi. Sabulun wanka. Ni dai na yi irin wannan rayuwar, amma dai ko ina ganin da dan dama dama, ba ku san ma me ake ciki ba. Kuɗin mota da zai ka je guri kaza ya gagare ka. Wani yaro ya ce wallahi in share wata 2, malam, ban samu 3,000 ba. To karatu yake, dan jami'a ne, ya ce ba wanda yake ban ko kobo. Wannan rayuwa lokaci na struggling kenan. To in ba ka yi wa kanka lissafin shekarun da zaka zo 40, 30, 50 ɗinka, a lokacin ne zaka gina rayuwarka. Duk matashin da ya bare ya kashe sinnu shabab ɗinsa, bai yi karatu ba, bai gina, bai building rayuwarsa tun yana cikin yarinta ba, na rantse da Allah sai ka zo neman wheelbarrow da zaka tura a matsayin dako igagare ka. Wallahi gadi zaka zo kana nema a ɗauke ka mai gadi, za a ce ba a yarda da kai ba, dan ba a san daga ina kake ba. Dan yanzu gadi ma sai an san daga ina kake, sai mai matsayi yake yi. Ga ubanka ya mutu ya bar maka yara ƴan mata, kowa ta zama budurwa, aure take so. Uban kuma ya tafi ya yi gaba. Uwar fa ita kuma tana nan ta makance ko ciwon suga ya tsugunar da ita. Wa zai kula da su? Kai. Kana da abokin baban da zai taimaka wa ƙannanka? Babu. In ka duba danginku gaba ɗaya, danginku talakawa ne, duk danginku ba mai kuɗi. In kuma akwai mai kuɗin, ta kansa yake yi da ‘ya'yansa yake yi. To wanda aka mutu aka bar masa zurriyatan, Allah ya ce dhi'afan khafu alaihim, wanda aka bai masa zuriya mai rauni, ubanka ya mutu ya bar maka ƙananan yara, uwayensu mata ma suna buƙatar taimako, ya mutu ya bar ku a gidan haya, ya mutu ya bar ku babu kwanan masaran da zai kai ku ƙarshen wata, ya yi ritaya, kai kuma yanzu kake samartakanka kuma baka saita rayuwarka ba. Wataƙila ka lalace, ka fara bin yaran banza, wataƙila ka fara yin shaye-shaye, wataƙila ɗauke-ɗauke ka fara. Za ka ga tasku, za ka ga baƙin ciki a rayuwarka. Shi yasa duk saurayi wallahi maza maza ya kama jikinsa. Kai maza maza kai karatun nan ka gama, maza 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 samu takardarka ka ajiye, shiga struggle, tashi ka miƙe, kar ka yi bacci. Saurayi matashi yana kwance a sauran ƙofar gida, awaki suna tsallaka ka da safe, baka da hankali. A wannan zamanin, a wannan lokacin na neman masara da abin da za a yi survival, ai ba a zama yi. Kuma kai yanzu baka jin kunya, ubanka ya ɗauki nauyinka kana jariri, ya ɗauki nauyinka kana matashi, shi kuma ya tsufa, furfura ta zo masa, idansa ya fara mutuwa, kafarsa ta gaji, yana tafiya masallaci da sanda, sannan ka zo ka zauna kuma kana jiran shi zai tuka maka tuwo ka ci, da yake banza ne kai. Haka ne mana. Kaga samari matasa wajen mutum bakwai a gida, ubansu tsoho ne, yana zaune baya gani, sai an riko hannunsa an ajiye shi, amma suna jiran a kwashe musu tuwo su ci. Where are you? What are you doing? Me kake yi? Zuciya ma takan sa mutum ya tashi ya nema. Don haka wallahi aiki ya same ku samari, ku tashi fafur ku nemi duniyar ku, sannan kuma ku tashi fafur ku nemi lahira. Kuna neman duniya, mutuwa kuma tana bin ku. Ƙwarai kuwa. Ai shine laqad khalaqana al-insana fi kabadin. Mun halicci dan adam a cikin wahala kan wahala. Kuma ina tausaya maka, Wallahi idan ka bari rauni ya riske ka, kana da ƙarancin shekaru, rayuwar ba ta da daɗi. Ka yi da gaske, kuma Allah ya alƙawari, wasta'in billahi wala ta'jaz. Duk wanda ya taimaki taimakon Allah ya tashi ya miƙe, wallahi Allah zai bashi. Ya zama kana ɗaukan nauyin wasu, ba wai ka zama parasite, permanent parasite, a makale a jikin wani kullum sai an baka ba. Buɗe idonka, buɗe kwakwalwarka, ina ake samu na halal, za mu je mu nema kawai. Kai ma yau ka zama kana taimakawa ƙannanka, ka zama babba tun kafin ka zama girma. Amma duk wanda ya girma a gida baya iya wa yara ƙannansa komai, wallahi rena kaza ce, ga Allah gafara, sai shegen fada, ba ka yi wa mutane komai. Kai ma ba jira kake baba ya baka ba. Amma saurayi mai ƙarfi a gida shine wanda yana zarewa yana bayarwa. Allah ya sa kuna ganewa, Allah ya sa kuna fahimta ta.